A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Barkamu da warhaka, fatan mun wani lafiya. A yau za mu ci gaba da karatu ne akan fassarar tafin hannu, ko kuma in ce ma'anonin da zanukan da suke tafin ɗan adam ke nufi. Shi dai kamar yadda muka saba faɗa ne, duk abin da kaga Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam, to yana da ma'ana. Sai dai idan baka sani ba, shine kawai baka sani ba. Amma duk abin da ka gani a jikin ɗan adam, akwai dalilin da Allah ya sa ya yi shi. To, yau za mu yi magana ne akan zanen layin rayuwa, wanda a turanci ake kira da lifeline. Za mu fara ne da ma'anar shi wannan zanen. Shi wannan zanen, kamar yadda kuke gani a wannan hoto, idan ka duba tafin hannunka za ka ga wannan zanen. To, shi ake kira da lifeline, ma'ana zanen rayuwa. Wasu za ka ga nasu a rarrabe, wasu kuma za ka gani a wani ya biyo kan wani, ko kuma wasu zanunukan ma sun biyo kansa. To dai duk dai yadda dai naka yake, za mu yi ƙoƙarin fassara wasu kaɗan da yake nufi. Amma dai za ka ga wannan zanen da yake kamar a wannan hoton, ba lallai ba ne ba nakan sai ya kasance kamar yadda yake a wannan hoton na farkon. Amma daga baya hotunan za ka ga za mu dinga ajiyewa, ba mamaki za ka ga irin naka. To, za mu yi ƙoƙarin fassara shi yanayin yadda ya zo har kusan yanayi 13. Sannan shi zanen rayuwa, abin da yake magana shine yana magana ne akan yanayin juriyar mutum da kuzarin mutum da matsaloli irin na rashin lafiya da kuma yanayin samun lafiya da kuma dai yanayin yadda rayuwarka za ta kasance. Shine abin da shi wannan zanen yake nufi. Wannan dai ma'anar zanen rayuwa kenan a taƙaice da kuma abin da yake ɗauka. Za mu fara da wannan hoto na farko kamar yadda kuke gani. Idan ka ga cewa zanen lifeline naka, zanen rayuwarka a tafin hannunka ya fito kamar yadda wannan yake, ya fito gare-gare, sannan kuma ya yi curve, ma'ana ya yi kamar C hakan nan, ya fito gare-gare. To, idan ka ga lifeline naka irin wannan ne, to yana magana ne akan cewa kai mutum ne mai kuzari da juriya. Sannan kana da ƙarfin lafiya. Mutum ne mai kuzari da juriya da ƙarfin lafiya kana da shi. Abin da shi wannan hoto na ɗayan ke nufi. Sai mu je hoto na gaba. Shi kuma hoton kamar yadda kuke ganin wannan, shi kuma idan ka gani ya zo kusan iri ɗaya da na farkon, sai dai bambancin su shi wancan ya yi curve sosai, shi kuma wannan bai yi curve sosai ba. Ma'ana ya fito tun dai daga farko zanen ya fito gare-gare, amma kuma bai irin wannan lanƙwasan ba. To shi yana nuni ne akan mutum ne mai saurin sallamawa, kamar wancan yana da jajircewa akan duk abin da ya sa a gaba na farkon kenan. Amma shi wannan yana da saurin sallamawa lamurori, irin idan abu ya yi ƙarfi da yawa yana saurin sallamar abin, bayi da jajircewa, sannan kuma bayi da kuzari sosai, sannan bayi da juriya ma. Sannan kuma mutum ne wanda idan abokinka ne za ka ga zai yi ƙoƙarin ya ga ya kyautata wannan zamantakewar taku, ba zai so duk ko matsala za a samu, ba zai so a ce an samu matsala daga wajensa ba, ko abota ko kuma soyayya. Zai kiyaye, baya son idan yana tare da mutum a ce an samu matsala daga wajensa. Matsalar irin wannan mutumin shine kawai shi bayi da kuzari, komai za ka gan shi yana yin shi cikin sanyi, sannan bayi da ba jajirtacce ba ne ba shi wannan mutumin. To sai mu je hoto na gaba. Shi kuma Hoto na gaba, kamar yadda kuke gani, idan lifeline naka ya nuna irin wannan, ma'ana ya rabu gida biyu kamar yadda kuke gani a hoton nan, ɗaya dogo ɗaya kuma gajere, to yana nufin mutum ne da bai cika rashin lafiya ba, ko kuma mutum ne mai kuzari sosai, kuma ko da zai kwanta rashin lafiya ba zai daɗe yana wannan rashin lafiyan ba, ma'ana yana warkewa da wuri idan ba shi da lafiya. Sannan suna samun taimako da tallafawa daga gurin dangi ko kuma 'yan uwansa a ce. Mai irin wannan zanen lifeline ɗin za a gan shi ɗaya babba da ɗan ƙarami a ciki. To shi irin mai wannan yana da lafiyar jiki, yana da kuzari sosai, sannan kuma mutum ne wanda ko da ya kwanta rashin lafiya za ga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya warke, saɓanin wasu zanennuka. Sannan kuma irin wannan mutumin yana samun tallafi da taimako ta ɓangaren ko a ce kuɗi ko kuma dai wasu abubuwa daga gurin danginsa ko in ce 'yan uwansa ɗin ma gaba ɗaya. Shi wannan kenan. To sai magana, sai hoto na gaba, ko kuma in ce zane na gaba. Idan ka duba tafin hannunka sai ka ga irin wannan zanen lifeline ɗinka, amma yana nan kaman chain chain hakan nan, kamar yadda dai kuke gani a hoton nan. To mai irin wannan zanen lifeline ɗin za ka same shi da yawan laulayi, ma'ana rashin lafiya da kuma rashin kuzari, ko kuma kana fama da irin za ka ga same su irin suna da yawan laulayi da rashin kuzari, sannan suna fama da digestion a cikinsu. Za ka ga irin idan ya ci abinci, abincin baya saurin narkewa, wasu ma sai sun haɗa da wani magani kafin za ka ga kafin abincin da suka ci ya samu ya narke. To kuma wannan yawanci ana samun su ne, ana samun idan ka ga irin wannan ana haifan mutum ne da wannan matsalar, amma kuma idan ya nemi magani ana sa ran zai warke, amma ana haifuwarsa ne da wannan matsalar. Wannan kenan. Sai hoto na gaba. Shi kuma wannan hoto na gaba idan kuka duba za ku ga akwai ɗan kamanceceniya da na baya da muka yi, inda shi nashi za ga dai kawai kamar ɗan space ne fito, ko in ce cycle a lifeline naka, wanda ake kiran shi da Iceland. To idan ya fito ka gani a tafin hannunka, shi kuma wannan yana magana ne akan irin in ya fito a tafin hannunka, irin mutane, irin mutum ne wanda zai iya samu irin accident, ko kuma yana fama da wani irin rashin lafiya da dai ba da shi aka haife shi ba. Wani irin rashin lafiya ne wanda zai dinga yawan neman magani a kai, ko kuma ya dinga yawan zuwa asibiti wurin neman lafiya, wanda dai wannan rashin lafiyan ko kuma a ce hatsari ne ma zai samu, amma ba da shi aka haife shi ba. Shi an haife shi lafiya ƙalau a rayuwarsa ne, kuma ya danganta ma daga inda ya fito. A rayuwarsa ne ya zo ya samu wannan matsalar, ma'ana ko accident ko kuma dai wani irin rashin lafiya wanda zai zamana yana yawan zuwa neman magani da sauransu. Shi abin da Iceland yake magana idan ya fito a tafin hannunka. Sai mu je na gaba. Idan ka duba tafin hannunka sai ka ga irin wannan zanen da na ɗaura yanzu a wannan hoton, to zai yana magana ne mutum ne shi wanda idan ya yi rashin lafiya, ko kuma in ce in rashin lafiya ya kama shi, yana jin jiki sosai. Misali dai irin mutum ne wanda idan Misali irin a ce ko ciwon malaria ya kama shi ko kuma typhoid, za ka ga cewa abin ya dame shi sosai, za a iya ce ma kamar abin zai ɗau ransa. Ko da ciwon kai ne yake damunsa, za ka ga ya fitine shi sosai. Duk dai rashin lafiyan da zai yi baya masa da sauƙi. Idan dai har dai rashin lafiya zai kama shi, to za ka same shi yana da jin jiki, zai ji jiki sosai a wannan rashin lafiyar da yake fama da shi. To wannan kenan. Kuma yana ɗaukan lokaci kafin ma ya warke daga wannan ciwon. Kai ko da kamar yadda na ce, ko da ciwon kai ɗin ne wanda kawai idan ka ɗan sha mashi wani magani wani lokaci ka ga ya ka warke. To amma shi idan har dai ciwo, idan irin kana da irin wannan zanen lifeline ɗin ne, idan ya kama ka, za ka ga cewa ba zai maka da sauƙi ba, sannan kuma ba sa warkewa da wuri. Shi abin da wannan lifeline ɗin yake nufi kenan. To sai mu je na gaba. Shi kuma wannan idan ka gan shi a tafin hannunka, kamar duk dai wanda ka gani a cikin wannan ko kuma wannan, to duk dai suna magana ne akan abu ɗaya. Idan ka ga irin wannan zanen a tafin hannunka, yana ma'ana da cewa kai mutum ne mai lafiya da kwarjini da kuzari da komai, amma kuma kai da kanka kake kai kanka gurin da za ka hallaka. Ma'ana kai da kanka kake kai kanka gurin da za ka iya ka hallakar da rayuwarka. Misali shine a ce wasan tsere da mota ko da mashin. Idan ka ce za ka yi irin wannan abubuwan, ko kuma ruwa ma iyo a rafi, idan ka ce za ka yi irin wannan abubuwan, ba lalle ba ne ka ga cewa ka sha. Za ka iya ka hallakar da rayuwarka ta wannan ɓangaren. Abin da yake maka ishara a nan, idan ka ga irin wannan zanen na guda biyun nan da na ɗora, to shine ka yi taka tsantsan da duk wani abubuwa wanda kake tunanin cewa idan an yi su mutum yana iya hallakar da rayuwarsa. Domin idan ka ce ka yi, za ka iya ka fuskanci barazanar ko in ce rasa rayuwarka ma gaba ɗaya. To sai a kiyaye. Sai mu je hoto na gaba, ko in ce fassarar zane na gaba. Idan ka duba tafin hannunka ka ga irin wannan a tafin hannun naka, kai mutum ne mai yawan rashin lafiya ko kuma yawan shiga matsaloli a rayuwa. Kana yawan rashin lafiya ko kuma kana yawan fama da shiga matsaloli a rayuwarka. Shi abin da wannan yake nufi kenan. Amma kuma kana samun sauƙi ko kuma saurin fita daga cikin irin wannan rashin lafiyar ko kuma matsalar. Idan rashin lafiya ya kama ka, za ka ga kana yin shi dai akai akai, amma kuma kana saurin fita. Haka zalika idan ma matsaloli ne na rayuwa na yau da gobe, za ka ga kana yawan shiga cikin wannan matsalar. Ka shiga wannan yau ka ga ka fita, ka shiga wancan gobe ka ga ka fita. Haka rayuwarka za ta kasance. Sai fassarar tafin hannu na gaba. Na'am, shi kuma wannan idan ka gani a tafin hannu kamar yadda na faɗa, to yana nuni ne da cewa kai mutum ne mai ilimi da mutum mai ilimi mai ƙarfi, sannan mai kuzari sosai, sannan kana samun ɗaukaka a rayuwarka, amma ta hanyar dagiya da juriya akan abubuwa da ka sa a gaba. Ma'ana dai ba mai son jiki ba ne. Masu aiki ne tuƙuru a rayuwarsu, amma kuma suna samun ɗaukaka da nasara akan abubuwa da suka saka a gaba. Ba su da son jiki. Idan ka tsaya son irin kai sanyin jiki, to ba lalle ba ne ba ka samu abin da kake nema. Kuma daman su Mutane ne masu zafin nama gurin neman abubuwa a rayuwarsu. To idan ka gani dai a tafin hannunka akwai, yana ɗaya daga cikin alamar nasara, amma kuma nasarar ba ta zuwa maka idan ka saka sanyin jiki. Ana son ne ka dage da al'amuranka da dama. To shi wannan kenan. Sai hoto na gaba, ko in ce zanen hannu na gaba. Idan ka ga irin wannan zanen a tafin hannunka, shi kuma yana nuni ne da cewa mutum ne kai da kake da yawan nazari da tunani akan abubuwa da za su kawo maka ci gaba a rayuwa. Eh, irin kana yawan, irin dai kana da yawan zuciyarka, idan ka zo za ka dinga samun ideas cewa idan kai wannan sana'ar fa za ka samu ci gaba, ko kuma a'a, wannan sana'ar fa tana da kyau, ko kuma a'a, ga yadda zan yi in bi wannan sana'ar zan samu ci gaba. Irin tunaninka kenan zai dinga zuwa maka. Eh, kana dai tunani mai amfani wanda zai kawo maka ci gaba a rayuwa. Amma kuma matsalar shine duk da wayannan, sai ka gama tunanin, maimakon ka saka wannan tunanin into practice, ma'ana ka tabbatar da shi a zahirance, to ba sa yin wannan. Ƙarshe ma sai ka ga abubuwan da su suke aikata a rayuwarsu na shirme ne, wasanni sai ya musu yawa a maimakon abubuwan da suke wannan tunanin ka ga suna aikata shi. Da a ce dai a taƙaice dai, da a ce za su aikata abin da suke tunani, za su samu nasarori a rayuwa. Amma suna bugewa ne da wasanni da abubuwan da ba shi zai taimaka musu ba a rayuwarsu. Sai fassarar lifeline na gaba, kamar yadda kuke gani a wannan hoton. To idan ka duba zanen lifeline naka, sai ka ga irin wannan zanen, to kai mutum ne da ake iya ganin, ma'ana irin, to za a iya a ce da irin disabled nan, irin dai mutum wanda a zahiransa yake da irin physical challenge haka ɗin nan, irin a ce ko irin makaho ko gurgu ko kuturu, irin dai wani dai alama ce wanda idan daga an gan shi an riga an san wannan a physically, ga a zahirance a jikinsa ga abin da yake damunsa. To idan ka ga irin wannan zane a tafin hannunka, za a iya samun irin wannan abubuwa na halitta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi maka. To sai fassara ta gaba. Idan ka duba tafin hannunka sai ka ga irin wannan zanen a tafin hannunka, a lifeline naka kenan. To shi kuma yana nufin, ko in ce mai irin wannan zanen a farkon rayuwarsa zuwa ƙarshen rayuwarsa za ka same shi da ƙarfi da kuzari da kuma lafiyar jiki. Eh, amma kuma idan ya zo ya tsufa, za a ga to ana ta fama da shi, shine wannan asibitin yau, shine gurin magani kaza, shine kaza, shine kaza. Ma'ana dai farkon rayuwarsa zuwa tsakiyar rayuwarsa yana da ƙarfi da lafiyar jiki, amma idan ya tsufa zai dinga fama da rashin lafiya sosai da sosai. To sai fassarar lifeline na ƙarshe da za mu yi a yau, wanda kuma ba shi kaɗai ba ne ba, muna ibowa ne kaɗan, don idan muka ce za mu kawo gabaki ɗaya abin bidiyon sai ya tsayi, kuma ba za ma a ji daɗin saurara ba idan bidiyo ta yi tsayi. To shi wannan kamar yadda kuke gani, idan ka ga lifeline naka ya taso daga sama har zuwa ƙasa, sai ya zo ya rabe biyu a ƙasa, to yana nufin cewa za ka yi rayuwa, ko za ka yi rayuwa dai a inda ba a nan aka haife ka ba, ma'ana za ka ɗan yi nisa da danginka. Wannan shi ne abin da yake nufi. Idan wannan shi ne ƙarshen karatunmu na yau akan zanen rayuwa, ma'ana lifeline kenan. Domin ƙarin bayani mun ajiye lambar mu na WhatsApp, za ka iya ka tuntuɓe mu domin ƙarin bayani. Amma kamar yadda nake faɗa, idan har ka biyo mu ta WhatsApp cewa kana son a fassara maka tafin hannunka, akwai kuɗin fassara da ake badawa, don kar ka zo in ce ana biyan kuɗi ka ce ai ban faɗi haka ba. Shi yasa nake yawan maimaitawa.
Amma da dama za ka yi haƙuri ko baka biya ba, a sannu a hankali ƙila har ka zo ka samu irin zanen da yake tafin hannunka, kuma za mu gaya maka me yake nufi a nan. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.